Belin ya ce za a kawo ma'aikaci na wanda yake aiki a nan birnin tarayya Abuja wanda yake bai da ƙasa da level 15 ko kuma sama da level 15. Da kuma
Matakin albashi na 15.
Yawa, da kuma ɗan uwansu guda ɗaya. Kaga za su cika billboard a matsayin miliyan 10. To amma kaga bisa la'akari da yanayi da yaran nan suke, ina mutane da aka kama su daga Kano, ina mutum yake da wani dan uwa ma'aikacin gwamnati da ke cikin Abuja? Kaga zai wahala sama da mutum 74, kowanne fa guda ɗaya, ba wai mutum ɗaya ba ne zai tsaya mutum 74, a'a, matsayin director kenan, zan iya cewa kamar director.
To su kuma daga Kaduna ɗin fa, su ma yara ne kamar yadda aka gani su waɗannan na Kano ɗin?
Na Kaduna ma haka ne, a cikin 44 akwai yara kamar guda 10 a ciki. Na Kano ma ba wai gaba ɗaya ba ne yara, amma yaran sun fi yawa na Kano saboda wasu almajirai ne, wani zaka ga an kama shi a cikin gida, wani zanga-zangan ma bai fito ba. Akwai ɗaya daga cikin su wanda ma ina tunanin magani ne aka tura shi ya je su wa kanwarsa ba ta da lafiya, shi ma kanshi mara lafiya ne, wallahi haka aka kama shi a bayanin da su ƴan uwan suka yi. In ka ga iyalan sun zo suna kuka, yaran ma duk sun faɗi a kotu. Wato abin da zai baka mamaki.
An ce wannan lamari har sai da ya sa alkali ya katse zaman shari'ar lokacin da aka kira wasu.
Kasan lokacin da aka zo za a gurfanar da su, yaran da suka zo sun jigata, sun samu kamar matsala na rashin abinci da rashin abinci mai ba da Yawa, kuma tun August aka kama su zuwa yanzu kaga wata 3 an garkame su, sama da mutum biyar ko sama da mutum shida duk sun faɗi.
Mai gina jiki.
So daga baya alkalin ya ce ba zai iya tsayawa ba, zai iya zaman kotu ba, sai ya tafi. So tun daga baya aka zo aka ware waɗanda suka faɗi, wanda ba su faɗi ba kuma sai aka ci gaba da karanta musu tuhuma.
Su waɗanda suka yanke jiki suka faɗi ina suke? An kai su asibiti ne ko kuwa?
Guda biyar ɗin da suka faɗi ko guda shida duk an kai su asibiti a lokacin.
To wani hali yanzu ake ciki? Gashi an ba da beli.
To hali da ake ciki abin tausayi ne. Na farko iyayen nan ba za su iya kawo wa'annan.
Wato ba za su iya cika sharuɗa ba kenan?
Sharuɗa, yawwa, wannan sharuɗan ya mutane daga Kano in kaga iyayen, akwai fa wanda wallahi ni na bata kuɗin mota ta koma. Akwai wanda yanzu haka abincin da zai zo mahaifin ne abincin da zai ci a hanya ya zo, ya ce min babban mota ya hau, irin motan
Motar ɗauko kaya ta tirela.
Ya hau ya zo yana kuka da tijo. Akwai wanda ita kanta mamar ne, uban ya rasu, ta zama wani iri, ta zo kawai neman ɗanta. Ita ce wanda nake gama ta aiki ɗanta ya je so mata, ya je ya so magani, aka kama shi. To wa'annan mutanen a ina zaka iya samun wani ma'aikaci da ke Abuja? Ita ce a rayuwar ta ba taɓa zuwa Abuja ba.
A wani mataki za ku ɗauka kenan?
Ranar Monday insha Allah za mu yi filing na motion for variation, wato za mu kai kokinmu zuwa kotu akan ta rage ko ta sassauta wannan condition ɗin da ta bayar.
Amma yanzu kenan an ci gaba da tsare su kenan?
To ai dole an ci gaba da tsare su, amma an raba gida biyu. Na farko balagaggun zan ce ko za a kai su Kuje, waɗanda kuma suke da ƙarancin shekaru za a kai su gidan ajiye yara ƙanana, juvenile homes kenan.
To amma ba a sani ba, ganin waɗannan abubuwa da suka faru na zarge-zargen cewar kamar an ba su da yunwa, ko an yi wani jan hankali haka a kotu game da wannan lamarin?
Ai ba maganar zargi ba ne, wannan maganar zahiri ne. Ka san zargi abin da baka da tabbas ne, abin da gashi nan zahiri kana ganin mutum yunwa ya sa ya faɗi, akwai maganar zargi ne? Wayannan mutanen 'yan Najeriya ne, wayannan mutanen 'yan uwanmu ne, kuma wayannan mutanen yara ne matasa. Ya kamata war haka a ce suna zuwa su je su yi karatu. Akwai ɗaya daga cikin su wanda ma karatunsa ko jarrabawansa ya yi missing ɗin jarrabawansa, amma yau wata 3 an garkame su a gidan yari, an hana su karatu. So saboda haka muna so mu yi magana da wannan dama shugabanninmu na arewa su shiga wannan lamari, su yi ƙoƙarin da za su ƙwace wannan yaran yancin su ne. Laifi ne wanda ake zargi a kansu, kuma zanga-zanga suka yi don saboda suna so a kawo kyakkyawan gwamnati, idan ma sun aikatan kenan. Ina nake amfani da wannan dama in gaya mahukunta dan Allah su shiga lamarin yaran nan, kuma ina so jagororin arewan mu don Allah dan Annabi su shiga wannan lamarin, musamman na yara ƙanana.